Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Binin Abdul ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 60. Da kallo yake bi taron sa a ɓaci don ya tsani ana dukan masa yara, ita ma kuma ta sani. Yakan ce ko laifi suka ta zaunar da su ta musu nasiha, ba wai duka ba, don baya magani. Hannun Little ɗin ya kama suka shige sashensa yana tambayar Sami ya mata. Abin ka ga yaro sai ya maimaita abin da ya faɗa ma Fara ɗin. Faɗa shi ma ya masa da nasiha akan kada ya sake, ita ma momi ce. Yaron sai ya ce ba zai sake ba, ya kuma ba shi haƙuri tare da cewa bare ya ce ita ma mami ya bata haƙuri. Cewa ya barta, idan mun dawo sallah sai ka sai in raka ka ka bata haƙurin. Haka kuwa aka yi. Bayan sun dawo sallah, sashen Zinira ɗin suka shiga shi da Little. A can ɗakin ta na ƙurya suka same ta ita da Salaha suna magana. Salaha ta gaishe sa ta fice, zama yayi bakin gado. Little kuma ya je gabanta ya durƙusa, "Mami, ki haƙuri, ba zan sake ba don Allah." Shiru ta masa tamkar bata ji ba, sai da AK ɗin ya ce, "Tunda ya baki haƙuri, ba kuma sai ya ba sai kuma ya wuce ba. Yaya mu so kake na haƙura gobe ya sake kenan? Shi ɗan ƙaramin nan da shi har ya san wani cewa baya son mutum." Kuka Little ya sa mata yana ƙara bata haƙuri, hannayensa riƙe a kunnuwansa. Nan ma dai baki AK ɗin ya sa har ta haƙura. Little ya fita ya bar su a ɗakin saboda aikansa da ta yi wajen Salaha. Miƙewa ta tana ninke abin sallar da take kai zaune. AK da ke binta da kallo ya ce, "Ke ma fa masifan ki yawa." Baki ta kumbura gaba amma bata ce komai ba. Hakan yasa AK kamo ta ta faɗo jikinsa. Lips ɗinta ya ɗan dalla da yatsansa yana faɗin, "Dan wulaƙanci kin fasa mini bakin yaro har da jini." Murmushi ta tana cusa kanta a ƙirjinsa da faɗin, "Kaga gobe idan zai ma wani rashin kunya sai ya tuna da wannan ai. To ai ba ƙyale ki zan yi ba, sai na rama masa." Ya magana yana ɗora lips ɗinsa kan nata. Daga hukunci aka zarce soyayya, daga ƙarshe dai sai da aka kai ga gacin wanka. Iya ƙoƙarin Zinira yi take akan ganin zaman AK da Fara ya daidaita, don sai faman fushi yake har yanzu. Ita ma idan ta yi magana sai ya hau. Fushin da ita ya hana ta je ɗakin sa balle ta amshi girki. Gudun shiga haƙƙinta ya sa Zinira riƙe ƙin zuwa ɗakin sa duk bayan kwana 2. Za ta yi girki ta kuma gyara masa sashensa, amma bata yarda ta kwana ba duk iya masifar da zai yi. Don har cikin ransa haushin Fara da yake ji akan al'amarin nan ya ƙi barinsa. Randa ya fahimci take-taken Zinira ya mata faɗa kamar zai cinye ta. Uffan bata ce da shi ba, sai ma kuka da ta ci. Washe gari sai ya tsiri tafiya Lagos. Kwanansa 2 ya dawo ran girkinta. Duk da ta ji haushin hakan da ya yi, sai ta share sa ta amshe sa kamar yadda ta saba da ya dawo. Ta kuma bi hanyoyin da ya dace ta bashi haƙuri, ta ƙara roƙonsa akan ya mance komai. A lokacin tana lafiya jikinsa. Cikin lallashi ta ce, "Yayanmu, na san daga ni har kai duk an mana laifi, amma idan muka yi haƙuri muka amince da komai, sai Allah mu ma ya yafe mana kurakuranmu. Shi riƙo bai da amfani, sai dai dinga zafafa zuciyar mutum da ƙuntata ta. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na san ita ma ta yi nadama. Ka duba fa yadda Anti Fara ta canza tamkar ba ita ba, ta yi laushi fiye da zaton duk wanda ya santa." Guntun tsaki ya ja da yunkurawa zai tashi, ta yi saurin riƙosa ta sake naɗe masa a jiki. "Yayanmu, please mana, I beg you," ta faɗa cikin tsananin raunin murya. Dafa kansa da ɗan cije baki yana wani luhu da idanu. A ɗan hasale ya ce, "Wai ke me yasa ba kya son ki ga mutum yana hutawarsa ne? Sai kin takura masa da silly zantuttukanki. Idan ke za ki iya haƙura kamar baki san ciwon kanki ba, ni ba zan haƙura ba. Ban kasance mazinaci ba, amma kullum ana haɗa kai da matata ana mini rarraba da sperm a jikinmu wasu matan da ma ban san su ba. Wannan wani irin son zuciya ne da Yahudanci?"
Duk na san ba a kyauta ba, my heartbeat, amma please ka yi haƙuri tunda sun amsa laifinsu kuma sun yi nadama, ko don rahamomi da Ubangiji ya maka kashi-kashi, ciki har da yin ka musulmi mai imani da ya yarda da ƙaddara da jarabawa. Ya azurta ka da dukiya ba don ka fi saura ba, ya kuma baka kyakkyawar zuciya da damar sarrafa dukiyar da ya baka ta tsaftatattun hanyoyi da babu sabon Ubangiji a ciki. Wannan ma ba dabaran ka bace, ya baka lafiya a jikinka, baka kasance gurgu ba, makaho, kurma ko wani abu daban ba. Zaka ji sautin kiran sallah, ka ji na karatun Alkur'ani, ka ga ayoyin Alkur'ani, ka taka kafarka ka je masallaci, ka ɗaga hannayenka ka roƙi Ubangiji buƙatunka, ya ɗauka ya ɗauka ya baka babu gajiya. Ya cika kwakwalwarka da ilimin addini da na zamani don ka iya shiga ko ina cikin duniya babu fargaba. Ya baka nutsuwa da tarin hankali da mutunci ga duk wanda zai mu'amalance ka, ko da ya fi ka a shekaru. Ya azurta ka da mata har biyu da 'ya'ya a lokacin da baka zato ko tsammani ba. Ya ba ma baffa da mamma da granny tsawon rai, kana ta ganin su kana jin farin ciki. Yayanmu, duk waɗannan tarin ni'imomin ba su isa su sa ka ka yafe ma duk wanda ya maka kuskure ba, ko da ya kai girman duniya? Haba yayanmu, kai fa shugaba ne a gare mu kuma uba. Duk abin da kai da shi za mu koyi mu da 'ya'yanmu. Wallahi Anty Fara tana da kyawawan halaye, kawai an yi amfani da wani rauninta ne wajen ɗaura ta akan hakan. Kai mata afuwa mana, mu ma sai Allah yi mana ka haɗa mu ka runguma domin gidanka ya zama tsintsiya ɗaya maɗaurinta ɗaya. Kaga fa yadda take ta jan su a nan a jikinta da soyayya irin ta uwa da 'ya'ya ba tare da nuna damuwa ba. Ina kishinta don ni ma mace ce kuma ina son mijina, amma wallahi ina son ta tunda har ta so jini na. Ta ƙare magana hawaye na silalo mata, sake matse ta yayi a jikinsa yana bata wasu hot kisses da ta ƙara tabbatar da yes, ita ma ta kai mace kuma abin so ga mijinta kuma ɗan uwanta, uban 'ya'yanta. Cikin jin daɗin hakan ta sake ba shi haɗin kai, ya kuma tabbatar mata da ita ɗin mai daraja ce ta gasken gaske a gare sa. Ko da suka kimtsa cikinsu bai ce da ita komai ba, ita ma bata ce da shi ba, don ta san idan miskilanci ya miskilanci to shi baya magana da baki sai dai a aikace. Murzar da ya mata yanzu kuma ita ce amsar komai da furcin bakinsa a gare ta. Ita ma hakan ya wadatar da ita, don maimaita maganar ba shi da wani amfani ko alfanu sai mai da hannun agogo a baya. Tun daga ranar ta tattara zancen shirinsa da Fara ta watsar da su gefe kamar ba ta fahimtar komai. Daga ƙarshe ma ce masa tai ita dan ya ma take son zuwa sake duba cikin inna, don duk ƙarshen wata sai sun je dama har da shi da yaran. Banza ya mata akan hakan tamkar bai ji ba har tsawon kwanaki da suka ɗan shariya da juna ita da shi, ita ma sai kuma suka koma daidai. Bata sake masa magana Fara ba, ta zuba musu na mujiya tun suna fishe-fishen su har dai ta kai sun shirya ba tare da mata sani ba. Sai ganin su ta ana shimfiɗa shika-shikan soyayya ko kunya babu. Duk da tana jin kishi a ranta, haka ta danne ta kauda ido don karatunta na Islamiyya da ta koma cinye mata kaso mafi yawa na zaman gidan da rana yanzu. Ga kuma su Salaha da Mama A'i na ɗebe mata kewa sosai. Dama tun da Fara ta dawo gidan ta canja salon girkin gidan kwana biyu. Radda ta ƙi zuwa gare sa ya masifar yayi faɗan, sai dai ta bashi haƙuri kawai ta ce ga Anti Fara nan. Sai gashi tsakanin miji da mata sai Allah, sun ɗinke abinsu ba tare da ta sani ba. Duk da tana jin kishin mijinta, haka ta ci gaba da ƙoƙarin ganin ta danne ko kamar yadda ita ma Fara ke ƙoƙarin dannewa a yanzu. Suna kuma girmama juna da mutunta junansu duk da ta girme ta nesa ba kusa ba. Ya zaunar da su ya masu nasiha sosai da shimfiɗa sabbin dokoki masu tsauri a gare su. Dukkan su sun amsa masa da alƙawarin kiyayewa insha Allahu. Tun daga nan zaman gidan ya canza salo, duk da suna jin kishin junansu haka suke ta dannewa, kowace tana nuna bajintar ta akan kulawa da shi da saka shakuwa tsakaninsu. Ashe Fara har girki ta iya, Iskanci ke hana ta yi ko a baya, sai gashi yanzu ta zage tana yi, tare ma suke yaɗuwa su yi. Don haka ba iya bambance girkin wacce ne in ba ka ganta a turaka ba. AK ya ɗauke su zuwa family house Fara ta ƙara neman gafarar Hajiya Iya, inda a can ma dai nasihar aka sake musu daɗi kamar ya halaka mamma. Ga ta ta dawo gidan aurenta, ga 'ya'yanta duk suna cikin kwanciyar hankali a gidan nasa auren, ga kuma 'yan jikokinta don Adala ma ta haihu ita ma har nasiha ta yi musu mai ratsa jiki da roƙonsu su haɗa kansu, kar ta ji kar ta gani. Su duka 'ya'yanta ne, ba za ta fifita wata akan wata ba. Sun ji daɗin hakan, sun kuma yi mata godiya. Ya kuma kai su gidan maman Sadiq da ta nuna jin daɗinta sosai ita ma da dawowar Fara ɗin nan, dan dama kullum ita ce ke ƙara ɗora Zinira akan ta lallaɓa sa har matarsa ta dawo. Su haɗa kai su zauna lafiya, kar ta yarda ya guji matarsa akan laifinta. Ita ma wata rana idan ta yi masa kuskure ko ba shi irin wannan ba, zai iya gudarta, don duk abin da namiji ya ƙware wajen yi ma matarsa ta farko, to amarya kika ji daɗi har kika zuga ya ƙara fusata, ke ma wata rana sai ya aikata miki fiye ma da wanda ya mata. Ita ma kuma ta yi musu nasiha da kuma karɓi Fara hannu biyu kamar komai bai faru ba. Fara ɗin ma kuma ta mutunta ta da gurfana a gabanta tana neman gafararta. Maman Sadiq ta ce kar ta damu, komai ya wuce. Wallahi Allah dai ya kiyaye na gaba, ya ƙara musu zaman lafiya da takuri da juna. Don shi kishi tamkar jinin jiki ne ga mace, sai dai idan ta iya sarrafa shi za ta ci riba a duniya da lahira. Zafafa kishi a zuciya babu abin da yake haddasawa sai kunci da tarin baƙin ciki da kaucewa dokokin Ubangiji ba tare da ka farga ba. Kaɗan daga cikin kishi ya ɗora ka a hanyar zuwa wuta, a sake ka a ciki, a kuma a kama wani kuma. Amma da ka iya sarrafawa sai ka ganka ka tsira da mutuncinka da farin cikinka, ka kuma zama tauraro ga miji, ga kowa ma. Duk mai son ganin bayanka sai dai shi ya wahala ko kai ko Allah ya yi ta ɗaga darajarka. Sun ji daɗin nasiha ta sosai, sun kuma mata godiya su duka, don shi kansa yake da ya dawo ɗaukar su, yanda ya same su suna ta wasa da dariya, sai hakan ya ƙara masa farin ciki da jin ƙaunar su. Ya dinga kashe su da salon looks nashi da duk yake rikita manyan mata. Manyan mata su ji su suna sake dulmiya a tarin sansa da ƙaunarsa. Daga haka rayuwa ta ci gaba da turzawa. AK na ƙoƙarin gina adalci a tsakanin matan nasa. Duk ƙwaƙwafinka baka isa ka bambance wa ya fi so ba. Ya bar wannan sirrin a ransa, daga shi sai Ubangiji da ya halicce sa. Idan saɓani ya shiga tsakaninki da shi, ba zai taɓa yarda ya wulaƙanta ki gaban 'yar uwarkin ba, sai dai ku yi abinku ku kashe ku rufe ke da shi a ɗaki, ku kuma shirya ba tare da kowa ya sani ba. Idan a tsakaninsu ne saɓani ya shiga, tun da yau da gobe sai Allah, sukan yi ƙoƙarin ganin sun yi saurin fahimtar juna ƙarfin kafin abin ya musu zurfi. Su a nan gaba ɗaya sabgoginsu ya koma sashen Fara saboda jan su da take a jikinta. Little ne dai duk yanda ta so ya sake da ita yaƙi. Komai zaka ga yana yin sa a ɗarare in dai tana a waje, kuma babu abin da take masa mara kyau, sai ma sakin fuska da ganin ya saki jikin da ita. Amma hakan ya gagara, takan sha kukanta a ɗaki da gode ma Allah ka wani lokacin idan AK ya gani ya lallashe ta da nuna mata ƙuriciya ce kawai ke damun Little ɗin, zai daina wata rana. Takan ce ita ba don wani dalili take kukan ba, don har ranta ta cire kallon Little daga wani sashi na jikinta. 100% kallon jinin Zinira kawai take masa, amma ko yaya tana son ya dinga sakewa da ita kamar su Anam. Ita ma Zinira abin na damunta, don kullum cikin yi ma Little ɗin nasiha take, amma abu ya kasa karewa, duk da dai yana ragewa alhamdulillahi. Ya isu Anam Zinira ta don za ta fara karatun da yake yi alkawarin, sai dai kuma ya fara mata zancen samun ciki tana zillewa, don ita ta san wahalar da ta sha.
Gani yadda take zame-zamen ma ya fara faɗa ko wani abu ta sha akan hakan. Rantsuwa ta dinga masa ita bata sha komai ba, wallahi Allah ne dai bai kawo ba, tunda yanzu ne ma fa ta yaye su a nan, ai ba don ya yarda ya bar ta ba, amma dai ya ce zai ƙara himma ya ga ƙaryar zame-zame. Ita dai dariya ce kawai tata don ba ta da abin faɗa kuma. Rayuwa ta shuɗa, abubuwa da yawa sun faru, wasu sun canza, su Sa'ada, su Adila, Rahina matar Khalifa tuni sun haihu, haka ma an sha bikin su Bahijja da su Mus'ab. Zinira ta dage da ƙyar ta ƙara santalo AK kyakkyawan budurwa da ta ci sunan mamma. Sai dai ya sha mita suna mata dariya shi da Fara akan saura shidda ya rage ta ciko musu, tunda bakwai ne a lissafi. Baki ta dinga kumbura musu da cewar ita wajen Giranni za ta koma tunda ba sa son ta. Aiko suka sami abin tsokananta daga shi har Fara ɗin da ita ma a yanzu ake shirin mata aikin mahaifarta saboda ci gaba da aka samu akan masu matsalar su. Fatan su kuma Allah ya sa a dace. Dan yanda take masu a nan sai ta baka tausayi gaba ɗaya ma yaran yanzu sun koma hannunta, an bar ma Zinira Little da mai sunan mamma da suke kira Nu'aima. An yi aiki kuma alhamdulillah an dace, don 'yan watanni da Fara ta ɗauka na jinya sai ga ta ta warke sarai tamkar ba a yi mata komai ba. Ta koma normal rayuwarta da fatan Allah ya kawo rabo mai albarka. Don yake ya dage ba wasa, addu'arsa kullum Allah ya sa su harbu su duka, don shi fa 'ya'yan nan ba su gama isassa ba. Bayan kusan watanni 8 da aikin sai ko gashi an dace Fara da ciki. Zo ka ga murna wajen 'yan uwa da abokan arziki tare da uban gayya AK nan fa suka shiga bata kulawa da tattali, don cikin nata mai laulayi ne sosai. Tana shan wahala da yawan nauyinta sai ya dawo kan Zinira, ga karatu ga yara, don ma akwai mama A'i da Salaha a gidan. Haka aka dinga cuɗawa cikin amincin Allah har ciki ya shiga watan haihuwa. Ta haihu lafiya, ya ‘yarta mace kyakkyawa mai kama da sauran 'yan uwanta. Zo ka ga murna wajen su Aman, an yi kanwa har iya yi suke ma Little da suke hira da big brother, wai su an musu kanwa. AK da Zinira kan yi dariya, yakan ce, "Mami, to gaskiya ke ma ki dage ki ciko ma big brother sauran shiddansa, don ni ma su nake ta jira fa." Duk sanda ya faɗa haka sai ta ce, "Ka rufa mini asiri yayanmu, ga momi nan tayo ɗaya tayo ɗaya, ita za ta cika mana sauran biyar ɗin." Fara kuwa ta karɓe da, "Mm mami, ƙarasa biyar ɗin nan, wallahi akwai wuya, ke ce da biyu, ni nawa ukun nan sun ishe ni, amman aman anam manha." Ba ƙaramar dariya suke mata ba akan hakan, don gaskiya ta sha wahala cikin nan sosai, musamman ma a wajen haihuwarsa kamar ba za ta kai ba. Yan uwa da abokan arziki na ta tururuwar zuwa har ranar suna. Yan Katsina da su mamma sun cika gida fam, an sha shagali, ita ma dangin Zinira sun zo, alhamdulillahi, don zuwa yanzu kam an zama ɗaya, sai haƙurin yau da gobe. Don ita ma Fara ɗin ta sha zuwa danya, musamman akan duba inna da har yanzu ake ta ibadar Allah na jinya. Yarinya ta ci sunan mama Zaliha, za ake kiranta da Manha. Tunda abin da ya faru sai a sunan nan Zinira ta ƙara ganin Anti Zakiya, tana ta ɓoye-ɓoyen kar su haɗu don kunya. Ita Zinira ma sai ta bata dariya, ta shirya da kanta ta je ta same ta aka gaisa. An sha suna an shashshare don walima kawai aka yi. An sha suna an cancare don walima kawai aka yi tamkar sauran 'ya'yansa, aka bar su Zinira da zaman gyaran gida da barcin gajiya. AK na jera kalmar alhamdulillahi da wannan ni'imomi na samun haɗin kan zuri'arsa da ya yi. Fatansa kawai karewa da rayuwa lafiya tare da samun ƙwarin gwiwa ba ma 'ya'yansa tarbiyya har lokacin da ta Allah za ta kasance akan kowannensu. To masu sauraro, duka-duka ina ga a nan littafin ya zo ƙarshe.
Abinda muka faɗa ba daidai ba, muna roƙo Allah ya yafe mana kurakuranmu. Littafin nan nishaɗi ne, faɗakarwa ne, tunatarwa ne, kuma ilmantarwa ne. Idan kai gamo da faɗakarwa, ɗauki ka amfana gwargwadon iyawarka. Idan ka ci karo da tunatarwa, ɗauki ka amfana gwargwadon fahimtarka. Idan ka ci karo da ilimi a ciki, ka ɗauka ka amfana gwargwadon nazarinka. Idan ka ci karo da nishaɗi, tabbatar ka ta ce ita ce shi ka rairaye ko da a ce za ka iya kwatanta shi a zahiriyarka. Idan nazarinka ya baka mai cutarwa ne, bar sa a nan inda ka gansa, nishaɗi ne kawai, ba lallai sai ka saka ma zuciyarka ba. Don babbar matsalar masu sauraro, kun fi ɗaukar nishaɗi ku fifita shi a littafi ko ku ƙalubacen shi marubuci da shi ko aiki da shi, sannan ku kuma kun ma fi kowa son ganin nishaɗi a littafi fiye da duk sauran abubuwa masu ma'ana. Ƙalilan ne a cikinku suka fi yarda da ilimi, faɗakarwa, tunatarwa da makamantansu. Amma 'yan matan nan namu, ku yi haƙuri, ku daina saka ma ranku tunanin rayuwar novel da wasu abubuwan nishaɗin cikinsa. Zukatanku da tunaninku na sa muku irin rayuwar kisa a ranki. Allah ya baki miji na gari mai addini da zai kwatanta miki rayuwa mai albarka a gidan aurenki, ba nishaɗin hikayoyin marubuta ba. Sai dai kamar yadda kuke tunanin babu rayuwar novel ko yanayin jin daɗin cikinsa, a zahiri wallahi akwai. Akwai ma wanda suka ninka rayuwar novel jin daɗi da nishaɗi a cikin gidajenmu, sai dai ba su da yawa. Masu shan wahalhalolin gidajen aure sun fi rinjayensu. Mata, ku ƙara haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri akan haƙuri. Idan baki samu hakan ba, kar ki damu, ki natsu wajen ibadar Allah, don aure ibada ne. Wata rana sai Allah ya miki sakamako da abin da ya fi duk wannan jin daɗin da kika rasa, don duniya zaman wucin gadi ne. Kowa burinsa samun aljanna maɗaukakiya. Allah ya sada mu da aljannarsa, mu sami farin ciki mai ɗorewa na har abadan abada. To masu sauraro, duk da ina ta ƙoƙarin sa in yi ban kwana da ku. To kamin dai mi ban kwana, ina mai sanar da ku cewar a cikin wannan episode ɗin ne za nake son duk wani mai comment ko wani mai buƙatar wani abu ko kuma wata shawara wadda za mu ƙara samun ci gaba a cikin wannan tasha, ko kuma wani dai duk wani dai bayani, ina son in ji shi a nan cikin, saboda ina son mu yi wani shiri na daga masu sauraron mu. Insha Allahu a nan za ku ji ansoshin duk wata tambaya taku da za ku yi mani. Na gode ƙwarai. Ni Mama Hanifa nake cewa sai mun haɗu a cikin wani littafin na gaba. Mu kasance tare da ku.